Da aka yi a wannan satin wanda 'yan wata unguwa suka amfana. To 'yan wannan yanki su ma za mu ɗan yi tsokaci ko ƙarin bayani akan wannan huɗuba ɗin insha Allah ta'ala. Musamman huɗubar tana magana kan abin da ya shafe mu a yau. Wanda taken wannan huɗuba shine kaifan tasaru alaina. Ta ya aka yi maƙiyanmu suka yi nasara a kanmu? Muna ganewa? Ta yaya aka yi ko muka yi sakaci waɗanda suke maƙiyanmu? In aka ce maƙiyanmu, ba ka da buƙatar a tsaya a yi maka dogon bayani, da an ce dai maƙiyanmu ka sani. To ya aka yi muka samu sakaci suka ainihin yi nasara a kanmu? To huɗubar ta taɓa abubuwa da yawa, kuma ba zan iya yin bayanin komi da komi ba, amma zan muku summary. Wasu darussa ne muka bayar a ciki, musamman ga matasa ku da kuke fuskantar rayuwa. Musamman gawa ku matasa da kuke fuskantar rayuwa. Don abin da yake ba mu takaici a yau, wallahi da yawan ku nan damar da kuke samu in an raba ta 100 ko ƙwara 5 ba mu samu ba. Ku tambayi duk wanda kuka gani yau akan wani mataki, irin gwagwarmayar da ya kai ga wannan matakin. Amma yau yara da yawa matasa wato suna nema su walakantar da kansu, su mai da kansu cima zaune ko wasu al'ummar da ka iya cewa ba su da amfani. Wanda wannan babu ko shakka ‘yan uwa ba ƙaramin kuskure ba ne. Da farko hutuban ta taɓo irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bawa a matsayinsa nawa na bawa. Daga cikin soyayyar da Allah ya gwada mana, bai ƙyale mu kara zube ba, sai da ya buɗe mana suwaye maƙiyanmu, ya nuna mana su. Maƙiyi da ya fi wahala ƙiyayya shine maƙiyin da baka san maƙiyinka ba ne. Ana ganewa? Mutum ne baka san maƙiyinka ba ne, ai zaka ta bashi amana ko kuma ya ta cutar da kai, ko ba haka ba? Saboda baka san maƙiyinka ba ne. Amma wanda Allah ya buɗe maka shi a fili, ya ce wane da wane da wane maƙiyanka ne, idan ka ba su dama suka cuce ka, yanzu waye ya cuci kansa? Eh? Muna ganewa? Ina son ku fahimci abin da ainihin wannan khutuba ta ainihin kunso na darussa. Babu ko shakka kwanan nan za a ga ana ta hayaniya cewa ana so za a kawo wa Najeriya hari da dai wasu maganganu da aka yi ta yi ko? Wannan magana da kuka ji ana yi ba wasa ba ne, da gaske ne. Ba wasa ba ne, da gaske ne. Ba su da kunya kuma ba su da tsoron Allah. Allah ya gaya mana tsananin ƙiyayyarsu akan mu. Ku duba yadda Isra'ila ta kashe jarirai, haka ne, da yara ƙanana a Gaza. Duniya tana kallo, sai da ya kai ma wanda ba musulmi ba ne suke zanga-zanga suna nuna abin ya yawa. Duk wanda ya je shafi na zai ga na saki wani bidiyo da wasu jami'an tsaro ne ma cikin turawan suke ainihin complain cewa wannan genocide ne, kisan ƙare dangi ne. Daga ƙarshe aka sa musu handcuff aka kama su. Na sa wannan bidiyon a shafi na, ya fi minti 5. Duk wanda ya nuna ba daidai ake ba sai da aka kama shi. To waɗannan mutane Allah ya nuna mana su cewa wallahu a'lam bi adaikum, Allah shi ya san su waye maƙiyanku. Ana ganewa? Allah shi ya san su waye maƙiyanku. Kuma daga cikin ni'imar sa gare mu sai ya nuna mana maƙiyan. A ina? Daga ciki akwai suratul ma'ida. Yace latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu, sai ce al yahudu wal ladzina ashraku. Allah ya ce duk cikin halittuna babu mai ƙiyayya da masu imani irin Yahudawa da waɗanda suke mushrikai. Shi ba Yahude ƙiyayyar da yake da mu ta samo asali ne daga ƙiyayyarsa ga manzan Allah. Ana ganewa? Menene ƙiyayyarsu da manzan Allah? Su da Annabi sallallahu alaihi wasallam wato suke faɗa duniya ta ji, suke da ilimi. Suna zaton Allah zai aiko annabin ƙarshe a cikinsu.
Da Allah ya tashi sai bai aiko cikinsu ba, sai ya aiko cikin Larabawa. Sai aka aiko cikin zuri'ar Annabi Ismail, su kuma zuri'ar Annabi Ishaqa ne. Duk yawan annabawan da Allah ya ba su, wannan na ƙarshe wanda shine mafi girma, mafi daraja, mafi ɗaukaka, shi suke sa ran Allah ya ba su, sai Allah bai ba su ba. Mun fahimci wannan? Shi yasa Allah ta'ala yake magana, wai me ya hana Yahudawa su yadda da Annabi Muhammad? Sai ya ce hasadan min indi anfusihim. Ya ce me? Hasadan min indi anfusihim, saboda hasada suna wa annabi me? Hasada. Na yaran naku shine envy ko? Hasada min indi anfusihim. Jama'a muna gane wannan? Shi ya hana su imani. Shi ya sanya ma a wani ba Yahude da ya zo wajen annabi ya masa tambayar ƙure. Tambayar me? Ƙure. An san tambayar ƙure ai. Tambayar da ba dan a sani ba, ka san abu amma kana tambayan mutum ka ga ya sani. Ya tambayi annabi waye farkon shiga aljanna, in sun shiga aljanna me ya farkon abincinsu. Ya ta tambayan annabi, annabi ya bashi amsa. Daga ƙarshe ce sadaqata, kai gaskiya, wa innaka lanabiyyun, kuma tabbas kai annabi ne. Ana ganewa? Ya sake tambayar annabi cewa zan tambaye ka akan wasu tambayoyin da la ya'lamuhu illa rajulun aw rajulani illa nabiyyun, ba wanda ya sa amsa sai annabi ko mutum ɗaya ko biyu. Annabi ya ce me ya tambayar taka? Ya ce kaifa yakunu walad, ya ake a samu ɗa ya zama ɗa namiji, ya ake a haifi ɗa mace? Annabi ya fara gaya mashi ma'ur rajuli abyad wa ma'ul mar'ati asfaru, fa idha ijtama'a fa ala maniyur rajuli maniyal mar'a azkara bi idhnillahi, wa idha ala maniyul mar'ati maniyar rajul anafa bi izni. Annabi di ya mushi bayanan yadda ake a haifi ɗa namiji da yadda ake a haifi ɗiya mace, duk annabi ya masa bayani. Da annabi ya gama sai ya ce sadaqata wa innaka lanabiyyu, ya ce kayi gaskiya kuma tabbas kai annabi ne. Yanzu me muke zato daga wurinsa? Ya musulunta ko? Sun sarafa, ya juya ya tafi ya ƙin imani. Sai annabi ya faɗo wata magana ya ce lau ta ba'ani asharatun minal yahud, ko lau amana bi asharatun minal yahud, da an samu ƙwara 10 na Yahudawa sun yi imani da ni, da dukkan Yahudawa gaba ɗayansu sun yi imani. Amma an samu haka? Duk yadda annabi ya kai da wa'azi ba a samu ƙwara 10 sun yi imani ba, a samu ba. Kaga ƙiyayya ta kai me? Ƙiyayya. Akwai wanda duk abin da za ka yi ba za ka burge shi ba. Jama'a muna ganewa? Akwai mutumin da duk abin da za ka yi, duk ƙoƙarin da za ka yi, duk gudunmuwar da za ka yi, duk wani abin da ba za ka taɓa burge shi ba. Kawai yana neman tuntuɓen ka ne ya ainihin hukunci a kansa. Iya abin da yake nema kenan. Jama'a muna gane wannan? Iyaka kenan. To don haka abubuwa ne da dama. Tunda Allah ya nuna mana cewa ba mu da makiya kamar wa? Kamar waɗannan Yahudawa. Ko ba shine ba? To tunda ba mu da makiya kamar su, ya kamata mu zama hankalinmu a rage nauyi. Waje yau da bayan yau. Don haka huɗubar ta taɓo abubuwa da yawa. Wannan ƙiyayya tasu ta juya ta koma ƙarshe ma kisa suke mana, wanda Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku. Yaƙi in aka ce yaƙar ku sai ka ɗauka ana maganan makami. Eh, makami yana ciki, amma daga cikin yaƙin da suka yi mana sun fi yaƙar mu, sun fi cin nasara a kanmu a yaƙin ƙwaƙwalwa, yaƙin abin nan, wato yaƙin tunani fiye da yaƙin da suka yi mana na makami. Yanzu za ka ga mutum a nan dai Najeriya, idan aka ce maka Bahaushe ko Bafulatani akan musulunci, ai su ne ƙarshe. Don misali wani ba zai iya nuna maka inda ya ga an fara musulunci a gidansu ba. Musulunci ne tun kakan kaka. Haka ne ko? Amma za ka ga mutum Bahaushe ko Bafulatani yana yaƙar addini ko yana yaƙar malaman addini. Ko ba haka ba? Me yasa? Saboda an riga an yaƙi ƙwaƙwalwarsa, an nuna masa cewa addini ma shine matsala. Inda ba addini da an zauna lafiya. Ana gane wannan? Daga cikin yaƙar tunani da suka yi mana, suka yaƙi tunaninmu, ai sun nuna mana cewa tsarin da Allah ya kawo na dokoki Babu adalci a ciki. Sai tsarin me? Sai tsarin mulki irin na demokaradiyya a misali. Kaga wannan ai sai da suka gamsar da mu kafin suka kawo wannan tsarin. Yanzu idan aka ce a yi shari'ar musulunci, waɗanda suke fara faɗa da ita musulmai ne. Muna ganewa? Ai yaƙar tunani ne. Yaƙar me? Tunani. Da suka tashi duniya, kamar yadda suka faɗa cikin Jewish Conspiracy, Protocolat Hukama Usahayun, kaga abin da suke faɗa cewa walaqad madha zamanu alladhi kanat diyanatu fihi al-hakima. Suka ce lokaci ya wuce da za mu ba addini dama yayi ruling, yayi shugabanci. Lokaci ya wuce, in dai muna nan duk ƙasar da ta ce za ta yi shari'a ta musulunci sai mun yaƙe ta. Shi yasa aka yaƙi Afghanistan, aka yaƙi kaza. Suka ce ya wuce. Kamar da suka rubuta wai "Time was when faith rule", aka suka rubuta rubuci. Yana nan cikin littafin. Ku matasa kuna jin abin nan, ku da masu turanci, ku nemi irin wannan littafin ku karanta, ku ƙara samun ideas, ku fahimtar da wasu. Iliminka na boko kaɗai ba na neman abinci ba ne, ya zama kana contributing wa imaninka. To sai suka raba duniya, wasu aka ba su monarchy. Monarchy ba wani tsarin mulki ba ne? Akwai dictatorship ko wani tsarin mulki kaza kaza. Mu kuma sai aka ba mu democracy. Democracy akwai maganganu da yawa tun daga secondary school, wanda yake art class wajen government ya san wannan. Idan ka karanta littafin Mushkilatu Da'awa wa Da'iya na Fathi Yakan, na waye? Fathi Yakan. Idan ka je chapter 14, ka rubuta Fathi Yakan, Problems Faced by the Da'awa and Da'iya by Fathi Yakan. Idan ka je chapter 14, yayi magana ya ce "Our organizational diseases". Ka kalli magana da our organizational diseases. Sai ce we consider shura, yana magana ne akan consultation. Consultation, shura kenan, wanda wasu sun ce consultation ko shura ɗaya yake da abin nan parliamentary kuke sako me sunan gidan hayaniyan nan inda yan majalisa ke hayaniya, eh yauwa, ko sanar duka dai gidajen. To su ji yauwa, to wannan gidajen sai suka ce shi ne ɗaya da shura, domin mu muna da shura a musulunci. Ina da littafi sunan shi ma kenan, Shura Consultation. Ina da littafin kar wanda ya zo a rubuta. Ana ganewa? Sunan littafin kenan. Sai ce we consider shura, sai ce consultation in bracket, to be one of the most important pillars in which the system of government in Islam stands. Many researchers in the past and present have misrepresented the concept of shura, either intentionally or unintentionally. Amma koya dai, they went beyond the original understanding of this concept, which was in keeping with the spirit of faith and principles of Sharia. Yace shura is not at all like democracy. Shura is not at all like democracy. Muna gane wannan ko? It differs with it on a number of points. To duka dogon magana sai je inda ya ce democracy is a Greek word. Democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. Wai demokradiyya shine shugabantan mutane a wani garin da aka kira ƙasar demokradiyya ko? It makes the people the source of authority. Ita demokradiyya tana mai da mutane su ne masdaru tashri'i, wato su ke faɗar yadda za a yi. Da wane da wane da wane ku zaɓo su zo su zauna su kafa muku dokoki. Wanda ya ci gonar wane a mai bulala 10, wanda ya kaza a mai kaza. Ana ganewa ko? It makes the people the source of authority. They are the ones, mu ji wannan, they are the ones who make the laws and formulate the constitution. Wannan shine fada da Allah, daga cikin abin da suka ɗora mu akai na fada da Allah. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. A matsayinsu nawa? Tambaya mutane. Mutane suna da hurumin su tsara shari'a? A'a. Ku karanta wani littafi shi kuma sunansa The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam.
Wanda bai samu ba ya zo in ba shi aro photocopy da shi. Photocopy kawai. The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam. Wanda a ciki yayi bayanai daga randa ka rubuta doka ɗaya ko wani ya rubuta doka ɗaya, ka yadda da wannan doka, ka karɓa itikadan a ranka ka yadda wannan doka ce da za ka bi, daga ran nan ka bar musulunci, ka fita, domin ka haɗa, wato ka yi wa Allah kishiya, wanda Allah ya ce afaman ya khluqu kamar la ya khluqu, shin wanda yake halitta da wanda bai halitta suna zama ɗaya? Allah shi ke shar'anta shari'a. Am lahum shuraka'u, Allah ya ce ko suna da wasu abokan shirka ne, shara'u lahum min ad-dini, wanda suka tsara musu addini, malam ya azan bihillah, wanda Allah bai yarda shi ba. Kaga wannan sun dana mana tarko da suka ce democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Sai ce but in Islam, aka gaba mashi ko, the people are governed by a system which was revealed. Menene aka saukar? Ba Alqur'ani ba? In Islam, the people are governed by a system which was revealed by who? By Allah, which they cannot modify or replace. Ba ne iya yi wa ƙur'ani gyaran fuska ko ya cire ƙur'ani ya kawo wani. In ka ji ana gyara, to Bible ne. Bible ne yake ta samun gyara, the American International Version, King James Version, the Revised Standard Version. Amma ƙur'ani babu wanda ya isa. Tunda Allah ya saukar da ƙur'ani ba a taɓa cire wani abu a ciki ba. Muna ganewa? Ba a taɓa yi ba. Sai ce which they cannot modify or replace whatever the condition may be. Kenan according to wannan littafin Problems Faced by the Da'awa and Da'iya na Fathi Yakan, yana maka ishara we are the ones to change, not the system. Ko ba ka ba? Mu ne za mu jirkita mu bi tsarin Allah. Shi yasa Allah ce fala wa rabbika, Allah ce na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, mutane ba su imani da gaskiya imani ba, hatta yuhakkimuka, har sai sun maida ka alƙali, sun yadda da hukuncinka ya kai Annabi Muhammad, fi ma shajara bainahum, cikin duk abin da ya taso tsakaninsu. Duk abin da ya taso sai mun yadda annabi ne zai iya warware shi. Muna ganewa? A lokacin da annabi yake da rai sai mun yadda shi zai warware. In yanzu kuma annabi ya rasu, sai mun yadda cewa Qur'anin da ya zo da shi da sunnarsa za su iya warware wannan abu. To wannan ne zai saka imani. La yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. In ma ka yadda da hukuncin annabin an maka, thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ya zama a zuciyarka baka jin wani kaikayi. Kun gane magana? An yi ma hukuncin annabi amma kana jin kaikayi kamar an zalunce ka, to baka imani da Allah ba, baka yadda da Allah ba, baka yadda da manzon Allah ba. Sai ka yadda da hukuncin annabi ba kaikayi yayi maka, to wannan ne ka zama mai imani. Kamar wancan ɗan ƙaramin littafin shi ma da abin nan, Democracy a Religion. Democracy a Religion. Shi wannan tsarin na demokradiyya ai ɗora mana shi suka yi mu bi shi, amma kafin su ɗora mana sai da suka gamsar da mu cewa tsarin yana taimakon mu. Ko ba ta ba? Wai tsari ne na adalci, tsari ne da ya zo da freedom, freedom of speech, freedom of expression, freedom of kaza, freedom of kaza. Wannan duk ƙarya ne. Idan ka koma wancan littafin, cewa suka yi the political has nothing in common. Muji wannan: the political has nothing in common with the moral. The political has nothing in common with the moral. The ruler who is governed by the moral is not a skilled politician and is therefore unstable on his throne. In dai ka ce kai na ƙwarai ne a tsarin, ba inda zaka. Kwanan nan an yi zaɓen local government election a Niger State da ina ne, duk inda ka san an yi local government election, Ɗan takarar gwamna shi yake cin zaɓe, kafin ma ku gama zaɓen ya sanar da ɗan takararsa ya ci. A demokaradiyya. Ko ba haka ba? Mu ko demokaradiyya ba yi. A demokaradiyya kun zaɓuwa ne. Kaga a musulunci mace ba ta zama gwamna, ba ta zama sanata, ba ta zama minista, ba ta zama shugaban ƙasa, mace ba ta mulki a musulunci. Amma a demokaradiyya mace tana yi, ko alade ma zai yi, ɗan daudu ma na yi. Ko ba haka ba? Sannan a demokaradiyya da ƙuri'ar liman da na karuwa value ɗinsu ɗaya ne. A ƙware kuwa. Eh? Sannan da kai da yaron ka ɗan shekara 18, da kai ɗan shekara 60 da kasan shekaran jiya, kasan jiya, kasan yau, kake hangen gobe, hankalin ku ɗaya ne. Yaranka na iya kada kai su zaɓi wani abin da yake ba daidai ba. Taron 'yan daudu, so tsari ne da aka kawo wanda bai haifar da komi sai lalata mutane. Amma me ni nake so ku fahimta, ai already muna cikin system ɗin, muna ɗanɗana kuɗanmu ko wannan ba sai na gaya muku shi ba. Me nake so ku gane yanzu, yanda aka iya gamsar da ƙwaƙwalwanmu cewa tsarin mai kyau ne, mu kuma ga mu da Alƙur'ani mun kasa gamsar da duniya Alƙur'ani ya fi kyau. Saboda shi ƙur'ani bai da 'yan talla. Ina jin gane maganin ba. Alƙur'ani bai da 'yan talla. Duk da munan zaune matasa muna ta ɓata rayuwar, maimakon mu tashi mu nuna wa duniya Alƙur'ani. Almost ta iya cewa 95% ko 98% na shari'a za ka yi implementation of shari'a law within yourselves. Wanda kawai gwamnati za ta yi bai wuce 2 to 3%. Shi ne kawai ka ce major punishment ko? Kamar misali dukan mai zina da mai kasafi da yanke hannun mai sata. Ina jin duk wannan in aka yi maganar shari'a, iyaka abin da mutane suke complain. Wannan yana nan hatta a Christian Bible, New Testament. Ana ganewa? Yana nan haka yake, bai canja ba. Haka yake, akwai hukunci. Me yasa ake ƙoƙarin gamsar da mu cewa abu kaza kaza ne? Dama rabin yaƙi shine a tsoratar da abokin gaba. Eh? Yanzu misali, idan aka ce ana so a hau bangon nan, mutum biyu, ɗaya ya gamsar da kanshi zai hau, tsawonsu ɗaya, komi nasu ɗaya, ɗaya ya gamsar da kansa, kai ba zai iya ba. Idan suka zo, wanda ya gamsar da kansa ba zai iya ɗin nan ba, ba zai iya ba. Rabi dama an tsorata shi, to haka suke mana. Jama'a muna fahimta? To daga cikin ƙiyayyar da suke mana, suna yaƙar mu da makami, kamar yadda aka yaƙi Afghanistan, aka yaƙi kaza, aka suna yi, amma mafi girman yaƙi shine yaƙar ƙwaƙwalwarmu, ko su ɗauki ɗanmu hankaka mai da ɗan wani naka. Idan suke mana haka, sai su kawo mana abin nan. Me yasa annabi ya zauna lafiya da Yahudawa a Madina da wanda suke Kirista, amma yanzu abubuwa su zama wani iri? Wato da ka kalli abubuwan zaka san akwai wani hannu a waje. Wane bai iya ba, nan a yi faɗa, to haka ne. Sai su cinna yaƙi a ƙasa, ta yaƙe-yaƙe, ta dukan juna, a ta cin mutuncin juna da sunan ana me, ana democracy. Jama'a muna fahimtar wannan? Sun yaƙi ƙwaƙwalenmu a fanni daban-daban, sun nuna mana cewa shari'ar da Allah ya kawo, tsarin Ubangiji, wani tsohon abu ne, amma bai daidai da wannan lokacin ba. Allah ji kan Qaradawi, ya rubuta littafi, ina da shi, ya ce shari'atul Islami salihatul litatbiqi fi kulli zamanin wa makan. The Islamic law yana nan kusan ka ce equivalent, yana nan ya dace, daidai yake da ai implementation ɗinsa a kowane zamani, a kowane lokaci. Kuma har gobe, everlasting solution to our problems shine ka koma shari'ar musulunci. Ka koma me? Shari'ar musulunci.
Jama'a, muna gane wannan? Amma sun riga sun tsorata mu. To sai suka ce, misali ka yi tambaya, farko abin da suke, sun yaƙe mu hanya hanya, suna farawa da sha'i'at. Sha'i'a shine wato ai ta yaɗa wane mutumin banza ne. Idan Amerika tana so ta yaƙi ƙasa, sai ta fara yaɗa cewa mutanen wannan ƙasar azzalumai ne. Misali, Saddam Hussaini yana da makami mai linzami. Ba da haka suka yi lokacin duk yara ne ku. Duk mun san sadda aka yaƙin Gulf. Propaganda farawa suke da sha'i'a, yanzu muna kiransa a turance propaganda. Su ta yaɗawa har duniya ta gamsu wani azzalumi ne, ya kamata a yaƙe shi. To yanzu ba mai ƙarfin da zai yaƙe shi sai su. An lura? Sai su shigo ƙasar da sunan za su yaƙi azzalumin shugaba, su ƙwace ku daga hannunsa. An lura da wannan? To shi kuma komi yana iya yiwuwa a lokacin yaƙi. Idan suka shigo yaƙin, sai su yi amfani da gangan, sai su ƙona central bank ɗinku, sai su ƙona wurin manku. An gane ai? To ai yaƙi ne shi, ka san in ka jefa abu haka mistake. To a Najeriya ma aka yi kuskure aka shi maulidi, aka yi kuskure aka duk ba ana yi ba. To bare babban yaƙi na duniya. Idan suka gama darkake wurare, ko da za su shigo ana yaƙi, idan yau aka fara yaƙi a Abuja, za mu zauna Abuja ko za mu hijira? Za mu kwashe mu tafi ko? Idan suka shigo suka yi kwanka kuke cewa ko menene, suka kama ƙasa, yanzu sun riga sun kama ko sun riga sun baro matansa a gida, ƴaƴanku za su ci gaba da nema suna lalata da su. Ko kafin su fita shekara 10, ƴaƴanku sun daɗe da zama lalatattu mazinata. Sannan wurin arzikinku za su ce a wurin yaƙin nan da muka yi don ƙwatarku mun kashe dala biliyan kaza, don haka dole ku ba mu wurin man ku mu tsotsa. Lokacin ma ba shugaban ƙasa, su ne shugaban ƙasa, su ne komi, suna yi suna tsotsa. An lura? Sai radda suka ga dama su da muku da ƙasar, su sa muku lalacewa, su talauta ku, su haifar da matsala. Amma ba sa yin wannan sai sun yi propaganda. Shine za su fara da sha'i'a, ƙarshe su ƙare bil ƙumbula. Mai ƙumbula? Bomb. Muna gane wannan? Haka suke yi. Idan wannan ya wuce, to daga cikin abin da suke yi, manufar da ya guda ɗaya shine waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa mai sawa'a, wato sawa'a. Suna burin ku kafirta kamar da suka kafirta a zama ɗaya. Ya ake suke samun nasara akan mu? Wayancan hira suke da waya nake kallon su. Yawwa, wace hanya suke bi su nasara akan mu? Meye makamin su? Suna amfani ne, suka ce nahnu nahkumu tawa'ifa bistiglali mashairil hasadi wal baghdha. Muna hukunci akan mutane ne, muna amfani da hali biyu nasu, hasada da kiyayya. Hasada da me? Da kiyayya. Wane shine sarkin garin nan, sai in ga bai dace ya zama sarki ba, ya zan kama competition da shi? Kaga hasada ya zo ko? Wane shine liman, wane shine mai arziki kaza, wane shine mai abu kaza, ya za a in kama ja in ja da shi? Dole ai ƙasa shugaban ƙasa ɗaya ake buƙata. Kun bai ci magana? Misali yanzu a Saudiya ai akwai royal family. Maimakon a matsayinka na ɗan ƙasa ka kalli cewa hukumar Saudiya wane nasara take kawowa, an samu wutar lantarki sama da shekara 40 ba a taɓa ɗauke wuta ba. Wannan ba achievement ba ne? Masallacin Makka da Madina kawai yana da reserve na wuta more than 10,000 megawatt a ajiye, ba aiki da shi. Wannan ba nasara ba ne? Ko ina ƙasar za ka yi bacci ko a waje akwai tsaro, ba nasara ba ce? Duk inda ka je asibiti za a kula da kai ba tare da an tambaye ko kawo ba, sai an gama sanya za a yi da sauransu. Akwai tsaron rayuka, akwai addini, akwai komi gwamnati tana maka. Wannan ba nasara ba ne? Sai wani bature daga Ingila ya fara ziga ka yana cewa amma ai ba a ba mace yanci ba, in ka lura mata ba a bari suna buɗe jiki, sannan ma an hana mata tuƙa mota, sannan ma an hana kaza. Yanzu misali da tuƙa motar mace da tsare rayuka, Wannan shugaban zai tsara rayukanku, amma zai hana ku tuka mota, zai hana mata kaɗai tuka mota. Shi kuma wannan rayukanku za su salwanta, amma ba mota ba, har jirgi mace za ta tuka. Wane ne yafi in kana da hankali? Ina muku misali ne, ƙarya ce fa ma, dole sai an nemo wani wurin da ka gaza cewa baka ba ɗan adam ‘yancinsa, ai ta propaganda har a shafa maka fenti a samu damar shiga ƙasa a yi mai a yaƙe ku. Amma ku kuke buɗe ƙofa ta hanyar hassada da ƙiyayyar junanku. Muna ganewa? Yanzu misali a Najeriya, wace masarauta ce ba a rigima? Za ka samu masarautar da wani baya hararar kujeran, yana ganin na kai ya kamata ya sauka shi ya hau. Duk da kake ganin sarki ɗan uwanka ne ya kamata ya sauka ya baka kujera, daga ran da ka hau kai ma ran nan wani zai fara kallon ya kamata ka sauka ka bashi guri ya fi ka cancanta. Haka za a ci gaba da yi. In ba ku haƙura kun ban mutum ɗaya ba, haka za ku lalace. Jama'a muna fahimta? To suka ce muna amfani da wannan wanda abin yake talauci da tsanani yake ainihin haifar da shi. To duka mu wuce wannan. Hanyoyin da suke bi su mana illa suna da yawa, amma daga ciki sanannun akwai al'ilam. Akwai al'ilam shine jarida, media gaba ɗaya, al'ilam. Jarida wani abu ne wanda yake da asali a musulunci. An gane? Zan iya ganin ƙila kwafin huɗu banda sai in ba da ko photocopy ai. Na yi huɗuba a kan al'ilamu salimu wasaqim, jarida lafiyayya da mara lafiya. Aikin jarida aiki ne da yake da asali a musulunci. Kar mu soke jarida. Ina ji ba ku fahimta ba. Tunda Allah ya yi duniyan nan ake amfani da hanyoyin sadarwa na irin wannan zamani. Ana ganewa? Ba yau ba ne, ba kai ka kawo ba, akwai dama. Bari ba misali zamanin Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman yake cewa maliya la aral huda huda, me yasa ban ga tsuntsu alhuda huda ba? Am kana min alghaibin, ko ya kasance cikin wanda bai nan ko yayi nisa. Yace la u'adhibannahu azaban shadida, zan mai azaba mai tsanani, aw la azbahannahu, ko in yanka shi, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko ya kawo mun hujja gamsassa. Annabi Sulaiman mun san alaƙar shi da tsuntsaye, dabbobi da sauransu, ba shi nake magana ba. Alhuda huda ya ce ya zo daga ina? Eh? Daga Saba. Saba'a sai ya ce me? Aba. Maganan nake so a ɗauko ta farko. Allah ya ce fama kasa ghaira ba'idi. Ba a daɗe ba sai ga alhuda-huda. Ko? Yake cewa a hattu bi ma lam tuhitu bihi. Na samo labarin da kai baka samu ba, kaga aikin labarai ko jarida ko? A hattu bi ma lam tuhitu bihi. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Na zo ma daga garin Saba'a da labari tabbatacce. Me labarin? Sai ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum. Na samu a garin mace ce sarauniya maimakon namiji. Wa utiyat min kulli shay'in, sai dai tana da ƙarfi domin komai na mulki Allah ya bata. Kai bugu da ƙari, walaha arshun azim, tana da gadon sarauta mai girma. Kaga duk wannan information ne, ana ganewa, bayanai ne, dan jarida muna kallon ka. Walaha arshun azim. To duka wannan labarin shimfiɗa ne, mafi girman labarin da Annabi Sulaiman ya fi nema yanzu aka zo. Ya ce wajattuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi. Sai dai na same ta ita da mutanenta suna wa rana sujada sun bar Allah, mushrikai ne kenan. Shi kuma aikin annabin Allah kau da shirka da bautar wani Allah da karkata al'umma zuwa ga mai bautar Allah. Wannan shine gaba mafi mahimmanci a labarin.
Ba gadon ba, ba mulkin macen ba, ba wannan a'a. Wajadtuha wa qaumaha, na same ta ita da mabiyanta, yasjuduna lishamsi, yanzu rana suke wa sujada ba Allah ba, ba su san Allah ba. Kenan ya kai annabin Allah, suna buƙatar taimakonka, a kai musu ɗauki, a koya musu tauhidi, a nuna musu Allah, su baro rana, domin rana ba Allah ba ce. An lura? Yasjuduna lishamsi min dunillahi wa zayyana lahumu shaytanu a'malahum. Shaytan ya raya musu wannan shine Allah. Wanda ya ci gaba da bayanai. Dalilin haka Annabi Sulaiman ya shirya runduna, mun san duk abin da ya faru tsakaninsa da Bilkisa sarauniya. Daga ƙarshe ta ce, inni aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Na musulunta tare da Sulaiman zuwa ga na miƙa wuya ga Allah ubangijin wa halittu. Muna gane wannan? Yanzu kaga alhuda-huda yayi aikin jarida mai kyau ko mummuna? Mai kyau. Yayi dalilin kawo wa Annabi Sulaiman bayani na wasu mutanen da ke bautar wani Allah, an yi nasarar mai da su daga bautar wani Allah zuwa ga bautarwa bautar Allah. Tambaya shine, 'yan jaridar yanzu wannan kuke yi? Shi yasa a huɗu ba sai na ce al'ilamu sahih wasaqim, jarida mai lafiya wanda labari za a bayar da zai amfani mutane. Kamar yanzu a matsayinka da ɗan jarida, ka je ka bankaɗo kuɗin da aka ba da a yi aikin wutan Mambila ko farawa ba a yi ba, sai ka zo da wannan bayanin ka yi kwarmatansa. Abu mai kyau ka yi. Mutane tun da ba kowa ya san Mambilan ba, ba kowa ya je wurin ba, mutane za su tambaya me ya faru, haƙƙinsu ne su bincika. Jama'a muna gane wannan? Yanzu ka kayi taimako, kuma abin da kai ba laifi ba ne. Amma ka ƙulla ma wane sharri, wane ya yi dogon magana, sai ka ɗauki wani wuri ka yanke, ka ce wane ya zagi wane ko wane ya soki wane, ka ɗauko hoton shi ka sa ya yi wani haka irin cikin tashin hankali. Duk ƙasa hankalinta ya yi mai ya tashi. Ba haka suke yi ba, su haɗa fitina. Shaidanu ne, sai wanda Allah ya tsare. Haka suke yi, musamman 'yan jaridun kudu sun fi wannan bala'i. Jama'a muna gane wannan? To a kenan a matsayinka na musulmi, duk wani aikin da za ka yi akwai musulunci a ciki, sai dai in baka shirya ka yi musuluncin ba. Hatta abin da ake yi na security, ka aika spy ɗan leƙen asiri, ba laifi ba ne, annabi ya yi, amma leƙen asiri na me? Wane ya fita in bi in ga inda yake zuwa? A'a, ba haka annabi ba. Da za a yi yaƙi da maƙiya, aka yi wa annabi taron dangi, ko ba haka ba? Annabi ya sa aka yi rami, suna wajen gari. Annabi ya tura Nu'aimu dan Mas'udu. Nu'aimu dan Mas'udu ya je ya amfani da iya sharri, da ya iya ƙulla sharri, shi kuma ya ƙware a iya ƙulla sharri. Nu'aimu dan Mas'udu mutum ne wanda in yana so yanzu a fara yaƙi za a fara. Ya ce, ya Rasulallah, na musulunta, ba su san na musulunta ba, kaɗan ba ni dama in gwada sa'a in wargaza yaƙin nan. Don yaƙin taron dangi aka yi wa annabi, shine gazwatul azabi, gazwatul khandaq. Yana zuwa ya kalli mutanen da haɗin gwiwar da aka yi, sai je ya ce ma wa'innan kaza, ya koma ya ce ma wa'innan kaza, wa'innan fa ku ɗan gari ne, in suka janye suka bar ku da shi kun shiga uku, don haka su kawo manyan su ku aje, in ba haka ba za su gudu. Haka ya haɗa su faɗa tsakanin su, yaƙin ya wargaje. Kaga abin da ya iya na intelligence kuke ta gwamnati ne, ya amfani musulunci ko bai amfani musulunci ba? Kai naka intelligence musulunci kake amfana ko cutar da shi kake? Nan ne tambaya. Ko ba haka ba? Taimakon musulunci kake ko cutar musulunci kake? Annabi ya aika ɗaya daga cikin sahabbansa ya shiga cikinsu wa'innan kafiran don ya ɗauko wa annabi labari cikin duhu. Su ma yasu yasu suna shakka, sai suka ce kowa ya san wa yake kusa da shi saboda tsaro. Kafin na kusa da shi ya tambaye shi, don yana ga zai gane waye ko a murya.
Sai sauri ya kama shi, ce kai ne wa? Sai ce ni ne wa. Shi ta to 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 shikenan. An lura? Ya zai ya gama binciken da zai kawo annabi bayanai. Ya kamata a matsayinka da iliminka da kai na boko, ka hada da ilimin addini, ba abin da ya fi sha'awa ka ga mutum ya ilimin boko ya ilimin addini, sai ka ga yana tafiya da saiti. Amma idan boko kaɗai ya yi, ya sani ko bai sani ba, ana iya haɗa shi faɗa da musulunci. Kuma shi baya da gata sai musuluncin nan fa. Gatan shi shine mai musuluncin nan. Jama'a, muna gane wannan? Yanzu misali ire-iren Professor Isa Ali Pantami, waye bai sha'awarsa? Ire-irensu suna da yawa waɗanda Allah ya sa suna da ilimin addini kuma suna da ilimin mai zamani, kuma a ko'ina ka san sun san abin da suke yi. Jama'a, muna fahimta? So don haka nan suka ce jarida shi ya sa wata rana ɗaya daga cikin shugabannin Yahudawan ya ce inna sahafatan lati fi aidil hukumatul qa'ima, jarida da take hannun gwamnati, da gwamnati ke da jarida ai, da ko ba haka ba? Farkon al'amari mutane ba su yi ƙarfi suna da private abin nan na jaridu ba, gwamnati ke da jarida. In kana da bayani, gidan rediyo su zo sama gidanka za a sa maka. Suka ce hiyal quwwatul azima, ita ce ƙarfin da yafi kowane ƙarfi ƙarfi, jarida. In aka ce jarida, kar ka ɗauka takarda, a'a, gidan rediyo, gidan duk media gaba ɗaya. Suka ce allati biha nahsulu ala tawjihin nas, da media ne muke fuskanta mutanen da muke so, domin ita ke bayanin complaint na mutane da duk abin da suke buƙata. Amma wato wallidu dajara ahyanan, jarida tana haifar da matsala da hayaniya bainal ghawga, tsakanin wawaye. Daga ya karanta magana a jarida kawai sai tashi kama zage-zage ba tare da bibiya ba, ba tare da bibiya ba. A yau a midiya wani yana iya ɗauko tsohon magana da na shekara kaza akan wani abu da ya faru, sai ya sa hoton wani mutum sai ya haɗa, saboda ƙasar ba doka. Misali yanzu ai akwai copyright, haka ne? Wannan karatun da nake yi, in banda ƙasar ba tsari, baka isa ka ɓalli karatun nan ba, ka sa hoto na, ka sa hoton wani mutum ka ce da shi nake, baka da hurumi. Amma ba a yi, ana yi. Ba shi ne abin da ke kan midiya ba? Ai da wane yake, kawai da wane yake, saboda an san wane yana yin laifin ko yana yin wannan, yana da wannan matsala, sai a ce da shi yake. In ba ya da ilimin abin da ya kamata, sai ya ɗauka cewa eh, da shi ake, sai rigima ta yi mai ta kullu. Wa inna fikratal hurriya, tunani na freedom, kada wuli da fi sahafa, a jarida aka same shi. Political freedom, political freedom, su da kan suka ce is an idea but not a fact. Ƙarya ne. Eh, duk sun faɗa ƙarya ne. Political freedom is an idea but not a fact. Kawai this idea one must know how to apply whenever it appears necessary. This bite of an idea to attract wane ne da dukkan abin ɗin mutane zuwa ga abin ɗinka. Ana ganewa? Za ku iya tuna lokacin da su Buhari da su Tinubu da ire-iren suka yi zanga-zanga lokacin Jonathan da baƙaƙen kaya. Ana zalunci kaza kaza kaza, Buhari ba haku kai ba. Ana sai bai kamata talaka ya sayi taliya ma ₦50 ba, wannan zalunci duk sun faɗa. Ba haka suka yi ba? Da ya zo fa nawa aka saye ta? Wato korar kare a gindin ɗinya. Menene? Ina dattawa? Korar kare a gindin ɗinya menene fasarar shi? Wayan ai ne a sha ne. An korai ne dan a sha. Kare na nan yana tsintsinta ɗin kai kai kai, shi ma dan yayi ne. To suna kora wani, yana korar wani daga mulki ne, shi ma ya zo. An lura? Amma wannan freedom da suke magana, freedom duk ƙarya ne.
Har yanzu ina sake referring ɗinku zuwa ga wancan littafin da ya bambanta tsakanin dictatorship, democracy da kuma tsarin musulunci. Shi tsarin musulunci ba democracy ba ne da zai ba mutum dama ya iskanci. A demokradiyya yarinyarka tana da shekara 18, tana da 'yanci kawai ta ɗauko namiji ta kawo gidanka ta ce "Is my friend", don haka kaga ta jawo ɗaki ta kulle za su kwana. Idan ka matsa ta kai ka kotu. To ai demokradiyya tsari ne na 'yan iska ai. To ba dole su bari ai wannan ba. Kaga wannan abun na farko dai ai gidanka ne ba gidanta ba, ko ba haka ba? Ya kamata a gane wannan. Tunda ta shekara 18 ko ya shekara 18 yana iya bankarewa, ya kamata ya fara zama independent, ya nemi gidansa, ya ci da kansa, ko da daga nan ya tsaya sai ya tafi ƙarƙashin kansa. Amma bai yiwuwa ka zauna gidan mutum, ka sha ruwa a gidan, ka ci abinci a gidan, ka yi komi, amma ba za ka bi dokan ba. Kaga wannan bai zama contradiction ba, bai zama tufka da warwara ba? Wai tana da yancin ta kai ka kotu, ka matsa mata. Jama'a, kuna gane matsalan? Wai once ta kai shekara 18 ba ka da ikon ka tilasta ta, shi kaza ne, ita ke da iko ta yi kaza. Ka duba dabbanci. Kai da kake so ka kai babanka kotu, lokacin da aka haife ka tsirara, me yasa ba kai shi kotu ba? Ba tsirara ka zo duniya ba? Ko ba haka ba? Wando ba ka zo da shi ba, matsiyacinka ka zo, ko sisi ba ka da shi, ya rufa ma asiri ya siyo wando ya sa maka. Ba ya haka ba? Sai ka kai shi kotu. Farko ka ce, "Kotu, ina kare shi." Da kafarka ka tashi a matsayinka na jariri, me yasa ya haife ni? Kawai rigima ta da shi, me yasa ya haife ni? Rigima ta biyu, me yasa ban kaya na sa? Na zo ina jin yunwa, ina ta kwalla ƙara, an bani nono, an bani madara. Me yasa aka yi min haka? Wani irin abu ne? Ina so a hukunta min shi. Duk ba kai ba, kana nan a miskini, a matalauci, marashi, mai rauni, ya ci gaba da kula da kai da kula da lafiyarka da kaza har ka kai. Wai yanzu ana gaya ma kai faɗa da shi kana da yanci. Jama'a, kuna gane wannan? Wanda aka koya mai faɗa da baban shi, an jima za a koya mai faɗa da ubangijinsa. Kun gane magana yi? So ake ka yi faɗa da Allah, to amma an san kana girmama Allah, sai ba a haɗa ka faɗa da Allah ba fi badi'il amr, sai aka fara haɗa ka faɗa da babanka. An lura? Yawwa, ai ko da a constitution ɗin ba za ka zo aiki da right ɗinka kai violating right ɗin wasu ba. Jama'a, ana ganewa? Yanzu ba zama muke a unguwan nan ba. Daidai ne in zo in aje katuwar speaker kan layi in kure ta in hana mutane bacci? A to ban da right. Haka ya kamata? Shi yasa mu musulunci, annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya yarda da Allah da ranar lahira, fala yu'zi jarahu, kada yayi abin da zai cutar da makwabcinsa ko ta wani hanya. Annabi ya warware matsalar. Eh, annabi ya warware matsala. Kuma aka ce inna sharran nasi manzilatan inda Allah yawmil qiyama, wanda yafi kowa mummunan masauki a wurin Allah ranar tashin alkiyama, huwa man tarakahu nas, shine mutumin da mutane suka guje shi, ittiqa fushihi, saboda tsoron alfashansa ko bakinsa ko mugun halinsa, sai aka tashi aka bashi guri. Jama'a, muna ganewa? Wato a hankali annabi ya warware matsalar, duk sai aka nuna ma na Allah bai yi ba, na annabi bai yi ba, wai wani mutum shine nashi zai maka. Wane shi? To sun yi amfani da midiya. A yau kaga misali irin su DSTV da ire-irensu, akwai tashoshi da aka ware don rawa saboda ku iskance, akwai tashoshi da aka ware don kallon fina-finai da gangan suke yi. Na farko za a samu waste of time, ɓata lokaci za a samu. Na biyu za a samu koyon munanan ɗabi'a. Duk ba a fina-finai yaran, musamman yaran 'yan boko, za ga yaro yana ce baban shi you are lying, you are a liar. In ba yanzu ba ma, Da mutum yana kallon babansa a fuska. Babanka yana magana kana kallon shi haka, ana yi. Ina magana da masu shekaru, yara ba ku san wannan ba. A iya sani na, wallahi duk da ka jingina da gadon mahaifiyarka, inda babanka yake kwanciya, ka jingina kawai jikinka zai gaya ma. Gado ne amma tsoron shi ake. Saboda a nuna ma girman mahaifinka a wurinka. Ba haka iyayenmu suke ba, amma yanzu ba sai katon banza ya zo kwanta gadon uban shi. Ba abin dariya ba ne. Wannan abin bai faru haka nan ba, a fim ya koya. A ƙwarai, a fim yaro ya zo ya ce baban shi ɗan tashi, I want to rest. Yawwa, ai dan iska ne. A ba haka ba ne? Ya zo shi ga shi, wai ana nuna maka yadda ɗan adam ke da ‘yanci. Wato duk ‘yancin nan akan uba yake karewa ko akan wani babba da kai. Wannan abin duka sun kawo tashoshi na zamani, abubuwa daban-daban sun ɓata mana tarbiyya. Fina-finan Nollywood, Kannywood, da wane ne duka sun yi. Da yawa su suke sponsoring, sun shirya mana yaƙoƙa, ƙiyayya da juna, hassada da sauransu. Mafi yawanmu midiya ba ta amfana mu. Maimakon mu yi amfani da midiya mai promoting addininmu ko hanyar da za mu samu kuɗi ma mu more, mafi yawa mu kawai ba ta mana amfani. In ba wanda midiya ta zama musu sana'a ba, ire-iren waɗannan. Su ne su masu ci da ita, suna sha da ita, suna sutura. Amma mafi yawan mu midiya ba ce mana amfani. Jama'a muna gane wannan? Wanda kurakurai ne. Mutum za ga yana tunanin ya waye, amma bai waye, bai san komi ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Daga ciki abubuwan da suka yi mana, wato sun yi amfani da wata ibara, suka ce ya zama dole mu zama muna da dama, wato an nakuna qadirina ala isarati aqli sha'bi inda ma nuridu wa tahdi'atihi inda ma nurid. Ba muna zuwa muna ce muku zanga-zanga ba kyau ba? Eh? Wato idan malamai suna faɗa muku abu, abin da Bahaushe ya faɗa, wato abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri mi ba zai hango shi ba. Eh? Ina da wani abu da aka taɓa ɗorawa Facebook, wani hoto mai magana. Mutane ne guda uku. Ɗaya tsawonsa ya kai yana ganin komi, katanga haka. Wani kuma sai da ya taka littafai kafin yake gani. An lura, wani hoto mai magana, kaga saƙo wannan shi already yana gani saboda tsawonsa ya kai. Wancan kuma sai da ya taka wani abu, shi ma na ukun haka dai. Ban san wanda maganar za ta taso ba, da na kawo mana wannan hoton mun gani. Na san na nemo shi zan iya samun shi. An lura, hoto ne mai magana. Wai su zama suna iya zabura mu a lokacin da suka so, su kwantar da hankalinmu a lokacin da suka so. Idan ka ce zanga-zanga ba kyau, sai a ɗauka goyon bayan gwamnati kake yi, abinda mutum zai zato ke. Amma abin su mutanen kake taimako. Wayanda suke ziga ku ku yi zanga-zangan, ai su ke cusa yaƙi a Sudan, a Somalia, a ko'ina suke haɗa yaƙi, ƙasa ta narke. Wato baka san yaƙi ba, duk wanda bai san yaƙi ba shi yake fatan yaƙi. Ba wai wani babban yaƙi ba, common crisis misali. Ai kaga crisis wata 'yan hatsaniya ce a unguwa ko a gari. Wallahi mu da muka ji irin jihar Kaduna, Filato da wurare, ba ma fatar haka ya riƙa faruwa. A ɗan yi hatsaniya a ce an saka dokar ta ɓaci, kowa ya kwanta a gida. Zan iya tuna lokacin da aka samu waccan hatsaniya a Kaduna, sai da na kwana 3, wannan 2000 ne, sai da na kwana 3, ran na uku ne na ci abinci, na manta da abinci. Ba su ko kuma ce ni ba. Tun daga ran Litinin sai ranar Laraba da daddare ina jin baki na yana ɗaci, na tuna tun Litinin ban ci komi ba.
Tunawa da na manta da abinci. Ai in ka ji kana jin yunwa, kana magana mai shayi, haba, lafiya lokaci, lafiya lokaci, ana tarai wake ta kaya. Jama'a, kuna fahimta? Yaƙi bala'i ne. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce la tatamannau liqa al'adu, kar kai fatan kafsawa da abokan gaba, kar kai fatan yaƙi. Was'alullaha salama, ku roki Allah zaman lafiya. Annabi ya faɗa mana abin da ba haka ba zai yiwu. Annabi ya ce kar kai fatan yaƙi. Ita ko zanga-zanga mafiya yawa tana wucewa zuwa ga me? Zuwa ga yaƙi. Abin da ya haifar da wancan rikici na Kaduna daga menene? Zanga-zanga ya wuce me? Da an hana zanga-zangan tun farko, mutane sun hannu, waɗanda suka rasa rayukansu, suka rasa gidajensu, suka rasa 'ya'yansu, har yau wasu mutane sun ɓace. Da haka za ta faru? Idan malamai suka ce kada ku yi, sai ku ce wai an ba malamai kuɗi. Akwai abin da ba za mu zauna nan mu faɗa muku ba. Akwai abin da za a zauna a ɗauko kuɗi a baka na gaske, ka ce a'a, kuma ka dawo ka haƙura, al'umma ka kuma ta kama faɗa da kai. Ko ba haka ba? Ba ta san me ake yi domin ta ba, kuma ba komi ake zuwa yi bayani ba, ba komi ba ne. So don haka mu yi ƙoƙari iyayenmu mu riƙa sauraron abin da ake faɗa. Sannan in ma za a yi zanga-zanga, da wane malami da wane malami ne jagororin abin? In sun ce a zauna za a zauna, in sun ce a tashi za a tashi. Za ka ga kowa shugaban kanshi ne. Ana cikin yi, wani dama yana jin haushin shagon wani, sai ya sa wani abu ya karya shagon, kawai sai a daka wawa. Ba haka ake yi ba? Eh? Ba ganima ba. Yanzu wani yaro dan wiwi haka, dan shaye-shaye, ana wannan rigima a Kano aka kama shi, sai ana fira da shi. Yanzu kai da ka fito ka ɗebi kayan mutane, me yasa kake kwashe kayan mutane? Sai ce a ai ganima ce ai. Sai ganima, eh. Sai ai kuma ita ganima halal ce, ko annabi ma ya ci ganima, ko ai annabawa sun ci ganima. Ga jahilci ga jayayya, a matsayin shi na baƙin jahili, amma yana jayayya wai ganima ce, yana kowa annabawa ƙarya. Haka ganima take? Haka ganima take? Haka wannan dabbanci ne. So don haka a zo a ce za a yi faɗan daba, wa yake dabanci? Ana maganar kuɗi. Yanzu competition da ake a wannan zamanin guda biyu ne zuwa uku. Competition na farko na tsoron Allah, ya za a in fuwa na hadda Qur'ani, in fi shi sallar dare, in fi shi tara aiki dan lahira. Competition na biyu, ya za a in fuwa na ilimi daban-daban. Na uku, ya za a in fuwa na kuɗi. Amma dan ka ɗauko adda ko ka ɗauko wuƙa a matsayinka na wawa, ni za ka amfana? Ana ganewa? Amfani mi za ka samu? Wallahi jama'a, babu abin da ya fi zaman lafiya. Muna yawan maimaita wannan. Kun ga zaman lafiya? Wannan karatun da muke albarkacin zaman lafiya ne, ko ba haka ba? Idan yanzu muna sa ran za a kawo mana hari, za mu samu natsuwa mai wannan karatun? Babu. Yanzu akwai jihohin da ba a isa a wannan karatun ba a Najeriya. Haka dai ko ba haka ba? Ba su isa ba saboda ba zaman lafiya. Saka in ka samu zaman lafiya ka gode wa Allah. Shi yasa duk inda ake zaune lafiya, waɗannan mutanen da suka yi nasara a kanmu sai sun haifar da hanyoyin da za a samu hatsaniya, kuma suna amfani da matasa ne. Saboda sun san ku matasa ku ne ba ku gama yin hankali ba ai. Ana ganewa? Ku ne ba ku gama yin hankali ba. Wallahi idan aka samu hatsaniya, duk wanda yake kamar daga Kaduna ko Plateau zai gaya maka sai an yi watanni gari bai dawo daidai ba. To an ƙone komi. Sai an yi watanni gari bai dawo daidai ba. Kuna zaman lafiya a state ɗinku, kuna zaman lafiya a garinku, ku maintaining zaman lafiyan nan. Ba abin da ya fi zaman lafiya. Kuma akwai buƙatar shugabannin musulmi da na Kirista da na kowane ɓangare su dawo cikin hankalinsu. Su kuma hukuma su ji tsoron Allah, su riƙa yin mai adalci da hukunta masu laifi don a samu mai zaman lafiya. So abubuwan jama'a suna da yawa wanda ya kamata A ce mun gane su. Daga ciki kamar faɗin Allah da ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Manufar kenan, suna so su dishe hasken Allah da bakunansu. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah sai ya cika haskensa. Ba dan muka karanta da ku ba a Tufail ibn Amr, ba mu karanta tarihinsa ba? Ai kaga da ya zo garin Makka, zuwa aka ce mishi an samu wani fitinanne a garin nan, wai annabi fa suke nufi, wanda yake raba ɗa da ubansa, yana raba miji da mata. Aka yi wa annabi sharri kala kala. Ya ce tun da na ji abin da aka faɗa a kan shi, wa hashautu fi udhunayya qutun, na nemo auduga na toshe kunne na kada ma in ji wata magana shi ba, tunda an faɗa min yadda yake. Ɗan gulma kenan. Gulma a kai ƙaramin ɗan gulma ne, an daɗe ana yi. Ko iyayenka tarihin su ne baka sani, amma an daɗe. Yace ina zuwa ɗakin Ka'aba fa wajadtuhu qad sabaqani, sai na ga annabi ya riga ni zuwa. Kunne na a toshe, amma yusalli salatan ghaira salatin, yana wata irin sallah saɓanin irin sallan mu. Sallar shigan gariya ce ta fita mu a nan kan na yadda ya sha gaba na. A kai ko sallah annabi a haɗa ta da wata sallah ne? Ai babu. Ya ce wa aballahu, Allah ya ƙi illa an yusmi'ani shay'an mimma yaqulu, sai da Allah ya jefa mun wani abin da yake faɗa. Allah na son shi da imani, amma da farko sarar shi da aka kai ta shiga ko bata shiga ba? Yanzu kana zaune sai wani ya zo ce maka ai wane yana shan giya. Da za a ce ka nuna inda ya ɗauki kwalbar giya ya sha da idonka ka gani, ba labari ba, ƙarshe ba ka iya kawo. Don Allah ba haka halin yake ba? Wani ai yana neman mata, a ce ka nuna ba ka iya nunawa, sai dai zargi ko kuma sharri. Wani ai macuci ne, wani ai kaza ne. Ba a haka rayuwarmu take karewa ba, saboda ba mu da aikin yi, saboda ba mu da manufa, ba abin da kake so ka zama ko ka cimmawa, da haka za ka zauna. Wanda yake da abin yi gabansa, wanda ya taba zuwa cikin gari ya je ga dandalin fira, da Allah ɗaga hannu, ka shiga cikin Wuse 2 ko Maitama, kaga an aje bencina an zauna ana hira da 'yan gidan nan da 'yan gidan ba taɓa gani? Eh? A'a, ai an buɗe dama ne, wani ya taɓa gani ya ɗaga hannu. Sai dai masu gadi su riƙa lido, amma su masu gidajen suna da abin yi, suna da wani abin da suke so su cimmawa. Haka ne? Amma a nan fa mace kawai lafiya lau, ai yar iska ce, za ku ganta nuku-nuku da hijabi yana jan ƙasa, yar iska ce. Ko dai kai ne ɗan iska ko ba haka ba? A dai bincika. Idan aka ce ya nuna inda ya santa da wani al'amari, wallahi bai iya nuna, wallahi bai iyawa. Shi yasa aka tambayi annabi cewa dama harasan mu ma za su zo mana matsala a lahira. Annabi ya ce wa hal yakubbun nasa fin nari min hasaidi alsinati. Akwai abin da yafi kifa fuskan mutane a wuta fiye da abin da harshen su ya janyo masu. Harshe wanda zai je lahira da ladar sallah da azumi, ya zagi wane, ya ma wane kasafi, ya a ɗebi ladar shi a ba wane, a ɗebi ladar shi a ba wane, in ta ƙare a ɗebo zunubi. Duk wannan ana gaya mana amma mun kasa ganewa. To na me? Ka zagi wanci, kama wance sharri, ka kulla ma wanci, kama wane, wane ma baka bar shi ba, a je lahira waɗanda suke bin ka bashi ma sun wuce ladarka, har ma sai an ɗebo zunubin su an dawo maka da shi. Haka kawai. Allah ka raba mu da zaman dandali. Ku ce kuna son zaman dandali ke? Zaman dandali bala'i ne, yasa annabi ya hana. Zaman banza, zaman kashe wando. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka ƴan uwa, abubuwan suna da yawa. Idan aka sake samun wata munasaba, wannan kawai kamar shimfiɗa ne nake, ina son yi bayani kan huɗubar da aka yi a wannan satin, amma in dama ta samu to zan sake mana wasu bayanai nan gaba, ya za a yi mu kuɓuta daga hannun waɗancan da suke kai mu ga irin wannan yanayin da muka shiga. Ana gane wannan? Shi yasa daga ciki lokaci ya riga ya yi, sai da suka shigo hatta cikin manhajinmu Na koyarwa. Tsarinmu na me? Manhajinmu na koyarwa. A hankali da kun san ai akwai Arabic schools ko akwai Islamic studies. Yanzu in ka je primary schools a nan Abuja da secondary schools, musamman senior, junior secondary da primary school, za ka samu babu Islamic studies teachers. Ana cirewa a hankali, ana cirewa a hankali. Sannan ma in ana yi, sai a mai da shi shine last period, ko ba ka ba? Yawwa, shine period na ƙarshe Islamic studies, a ce double period. Yara suna jin haushi, suna so a tashi, malam ya zo zai dame su. Kuma in aka tashi, malamin Islamic studies sai ya zo daga jaja ba ƙauye, irin baya da wani ɗan wayewa kai, wani a nemo wani anakallahu a kawo, maimakon a kawo wani matashi da ya sha Islamic studies, ya iya sa hula, ya iya tafiya, ya iya buga turanci yadda duk wani shege shi ma yana kallonsa, sai su daidaita. Kun lura, yanayin appearance ɗinsa ma ya sa ma yaran kyamar Islamic studies ɗin. So da malamin bakin shi duk goro. An lura? Yawa, ba haka ake yi ba? Yawa, sai yara su rena shi, a cikin rena shi su rena abin da ya zo da shi. Sannan ya zo a last period, ɗabi'an mutum ya riga ya gaji. Don haka da ya fara magana, kowa yana me? Yana an gaji, yana bacci. Jama'a, an lura? Don haka sai ya zama yara ba su da interest akan wannan abin da yake yi. Wannan abin ba haka nan ba ne, an yi shi ne intentionally, da kankan aka yi. Kai malam, ana yakan musuluncin nan ta yadda kake zato da yadda baka tsammani. Ka duba yadda aka maida makarantar islamiyya da yamma, boko da safe. Yaro ya dawo ƙarfe 2, ya sha ɗan karen wahala. Kai, yaran da muke koyowa cikin gari daɗi, yaron da ya latti huɗu ake zuwa sai in zane shi, dan ni ba ruwana da wani ɗan gidan ɗan boko, ba su kashi nake na ga ai ta complain, sun gaji. To sai daga baya na gano wannan kuskure ne. Yaro tun safe sai 5 aka kawo min shi, wani ma da uniform ɗin bokon, za ta ɗau hijabi kawai ta lulluɓe uniform ɗin bokon ta zo a aje maka ita. Kai wallahi, ka ɗan koya mai abin da ya samu, ko da ma kai ya ma yadda shi musulmi ne, ka ci nasara. A yi rabbana da shi, ya san akwai wani wai shi rabbana, wannan ma nasara shi. In ba haka ba, haka zai tashi wata rana a ce rabbana, ya ce waye kuma rabbana? An lura? Akwai wanda 'ya'yansu ba sa islamiyya a cikin garin nan, ba su islamiyya. Masu imanin ne ma suka kawo muku 'ya'ya. In kuka firgita 'ya'yan, sai su janye abinsu. Kuma ƙarshe nan gaba a ba su minista, a ba su kaza, a ba su kaza. Ka zo kana magana akan addini, ce malam kana da problem. Na taɓa gaya muku, yaro ya ce mun haka. Eh, yaro ya je ƙasar waje, ya yi firamare, ya yi sakandare. Aka kawo ni in koya mai Fatiha zuwa alamtar kai ya samu na sallah. Babu abin da ya sani, ubansa babu abin da bai ba a ƙasar nan na mukamai. Idan na zo karatu, in bi yaron nan yayi nan, in bi shi yayi nan, in bi sakandare fa gama. Amma wallahi ba sai an ce maka sakarai ba ne. In ka wuce turanci da ilimin boko, in ka zo sanin rayuwa, wawa ne irin dolo wani talatalo. Kawai in samu ya iya Fatiha shine kwangilar da aka ba, wallahi ba ta yiwu ba. Har ya koma ba ta yiwu ba, kwangilar ba ta ciwu ba wallahi. Wata rana ya ce, "Malam, what is your problem? Kai da mommy, your problem." Ya ce, "Both of you are not okay." Ka gani da uwar shi mahaukata ne, bai da uba, ya rasu. Wai mu ɗin nan muna disturbing peace din shi, muna disturbing peace din shi. Yana turanci yake, yana ce, "Even if I want to learn, that should be in my own convenience." Wai in ma na yarda zan koyi addinin, ya kamata ya zama lokacin da nake so. You cannot just come and disturb me. Ta buga turanci, ni kuma ga anakallahu na ce sai ya koya. Wata rana dai ta take ce, wai malam zo nan, wannan Allah da kake ta faɗa, Allah Allah, wai waye Allah nan? Can you describe Allah?
I mean, can you touch Allah? Can you see? I cannot see anything. Ya taba ga turanci, tunda bai ganin Allah to bashi, tunda bai iya taba Allah to bashi. Yanzu wannan ba a samu matsala ba. Shi addini shi ke mai da mutum ya zan mutum ba dabba ba. Addinin nan da kuke gani ba wasa ba ne. Wannan ina mana maganan akalla zai cafi shekara 20. Yanzu yaron ina yake? Na ta zama girɗe dan ƙato, yanzu ya zama namiji. Wata rana a zo ikraman li abihi, saboda girman baban shi. Baban shi su ne ƙasa, su suke wa ƙasa kaza, suka karɓo mata yanci kaza kaza kaza. A ce a girmama shi a bashi minista. Sai ku je ku ce mai masallacin ku kuna so ku gyara. Eh? Masallaci kuna so ku gyara ko makaranta. Sai ce ko shine problem. As long as kuna addini ba za ku taɓa fita a problem ba. Shi a wurin shi addini problem ne. To duka irin wannan ba wai dariya ma za a yi musu ba. Za ka san irin zurfin illar da aka yi mana. Ana ganewa? Lokacin da sahabbai suka musulunta da yawa duk ba su wuce tsarekunku ba. A haka wani ya haddace Qur'ani, a haka wani ya kaza. Shi yasa na baku labarin wani injiniya a nan Kubwa. Dan boko ne, injiniya, ma'aikacin gwamnati. Ana wa yara karatu, ya ce shi ma zai iya yi karatu Alƙur'ani. Wasa da wasa ya zo ya fara haddan Qur'ani a hannun malam. A hankali, a hankali, wata rana da za a yi wa yara waliman sun haddace izu 60 aka da shi aka yi waliman ya haddace izu 60. Yanzu wannan zaman da muka gani, in za mu sa ma kanmu hadda Qur'ani, aya Qur'ani 6,000 ne ko da 200. Idan za a ce aya ɗaya ko biyu ko uku muna kawowa, kafin wani lokaci mun haddace Qur'ani. Amma me yasa ba za mu yi ba? Saboda mun riga an yaƙe mu cewa ba za mu iya ba. Ba haka ke ba? An nuna maka ba za ka iya ba. Maimakon ka yi nazarin Alƙur'ani, an haɗa ka da waya. An lura, an raba ka da Ƙur'ani, an haɗa ka da me? Waya, rediyo, talabishin, tashoshi da abubuwa. Don haka matasa a farka. Mafi yawan karatun nan da nake yi akan wayewar kai da sanin abin da ya dace, saboda ku muke matasa. Ana gane wannan ko? Da mata, mafi yawa 'yan matan nan, nan gaba kaɗan duk aure za ku. Me tunaninki a gidan aure? An lura, me kike so ki cimma? Me kike so ki da kin ya aure za ki samu yaro? Me kike so yaron ke zama? Ko ba haka ba? Kina aure shekara ɗaya biyu sai wa? Sai yaro. Za ki zama ba ki da bambanci da akuya. Kin haihu ta haihu, me bambancin haihuwarki da ta akuya? Ita akuya ta haihu ta wurgar, ke ma za ki haihu ki wurgar? Ko za ki mai da ɗanki ya zama mai amfani? Ina matar da ta ce wannan Sudais da muka gani limamin Makka, maman shi da ta haife shi ta ce wannan yaron insha Allahu shine limamin Makka. An lura? Sai tana kiran shi limamin Makka. Wannan kalmar da take faɗa masa ya sa masa son ya zama limamin Makka ɗin. Ya zama limamin Makkan ko bai zama ba? Ya zama shugaban limaman ma na ƙasar gaba ɗaya. Kaga wannan uwa kenan. Maman Imamul Bukhari maraya ne fa, ubansa ya rasu ya ban mata shi. Amma da yake uwa ce, uwa me ta yi? Sai da Imamul Bukhari ya gagari duniya ilimi. Yau ba a iya yin karatu, duk wannan hadisan za ce rawahul Bukhari, rawahu Muslim, rawahu kaza, rawahu Abu Dawud, rawahu Tirmidhi. Ya aka yi ta iya haifar da ɗa Imamul Bukhari? Ya aka yi? Ya mai manufarki? Cin abinci ki kiba cin. Yes. Me haka ya haifar? Kiba, ba ki ga sanuwa ba, ba ki ga abin nan ba, raƙumi ba, ba ki ga giwa ba. A'a, uwa ita ce wadda ta haifar wa duniya ɗan da ya gagara. Ka je ga mahaifiyar ɗan Fodiyo. So ‘yan uwa mu tashi tsaye, lokaci ya riga ya ja, amma kullum ina jaddada mana, ina ƙara jaddada mana, wallahi abin da za mu iya yi yana da yawa. Allah ya gyara zuciyarmu ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Ya ɗora mu akan abin da yake daidai, ya kuma tsare mu daga duk wani abin da zai zama zamiya. Insha Allah nan za mu tsaya, aka sake samun rana da mai ranar bai zo ba kuma ana nan, sai mu sake ɓallan wani abu shi ma mu ainihin haska shi. Allah ya ba mu ikon yin haka nan da ikon saurare da aiki da abin da muke ji. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani yayi complain wai an yi karatu ba a ba da dama a yi tambaya. Ni kuma ina ganin kamar kowa ya gane. Eh, abin da nake zato ke. Wa alaikum salam. Amin wa iyyakum. Barakallahu fi.
Da farko farko kai magana akan matasa su tashi su yi kuma su yi aiki.
Haka ne.
Malam, matasa zai iya cewa daga iyayen da ɗan wasu abubuwa su ya ƙananan lissafi.
Na'am.
Muna samun matsala wanda za ga matashi ya tashi yana jajircewa ya mana addini, ya mana boko, har ya haɗa da sana'a.
Eh.
Amma kuma anguwa da manyan mutane wanda ya kamata ce suna ƙara sa ya haɓaka ya ƙara zai ba.
Eh. Na dai.
Kuma kayan aikin banza ne ba ma wannan ba.
Eh.
A madadin su ɗaga shi sai da suna dakusar da shi, suna dakusar da shi.
Kawai dai a taƙaice kana magana ne na ƙalubalen society ko environment.
Yawwa, tunda kuma kaga experience ɗin mutane shi ke nufin mutane su ke shi rayuwa.
Haka ne. To bari in dunkule maka. Mun samu kanmu cikin jarabawa. Eh? Mun samu kanmu cikin me? Cikin jarabawa. Me jarabawa? Mun samu kanmu ba ƙiyada. Da illa ta farko da turawa suke muku shine su raba ku da ƙiyada, leadership. Su raba ku da me? Leadership. Ba ku da shugabanci. Inda muna da tsari, yanzu nan ba unguwa ba ce? Ga ƙa'ida ko ba komai ya zama muna ƙarƙashin liman. Muna ƙarƙashin wa? Liman. Dukkanmu muna da 'ya'yanmu. Farko tukun me ya kamata 'ya'yanmu su karanta? Sai mu duba mu ga yaro kaza ya kamata ya karanta likitanci. Likitan ma na haƙori ko likitan ido. An lura ko likitan kaza ko likitan kaza muna da buƙatar shi. Ɗaya kenan ko? In yayo karatun, me ya tsarinmu? Mun tura yara karatu za su dawo bana, me muka shirya musu? Babu. Haka ne? To, wannan laifin nawa ne, kai ma naka ne, dukkanmu namu ne. Hasali limamin ma ba mu yadda da shi ba, bai isa ya faɗa ba, ba mu ɗaukai bakin komi ba. Don haka idan al'umma ta zauna ba ta da tsari na leadership, tsari na jagoranci, za ta zauna ne kamar garken tumaki, kamar garken dabbobi, haka za ta zauna. Shi yasa kaga muna bundun-bundun. Kuma ko da ƙungiyoyin addini, lil'asaf, Izala, Izala 1, Izala 2, ɗariƙa 1, ɗariƙa 2 da sauransu. Maimakon ya zama competition ɗinmu akan gina al'ummanmu ne, competition ɗinmu ya fi yawa a wajen criticizing juna. Ba haka ba ne? Astagfirullah, ba daɗi, amma ni matsalata in na tashi sai na faɗa, in ya so ka hukunta ni. Da wuya a cikin ƙungiyoyin ka samu waɗanda suka yi sponsoring yaro daga primary zuwa secondary zuwa higher institution. Sannan a field daban-daban mutum nawa muke da shi? Misali mu ce Izala Fafe ta kai yara 10 Indiya karatu, sai ɗariƙa su tashi su ce kai mu ma wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, sai mu ma bari mu kai 10. Lokacin da wayancan yaran da Izala ta kai Indiya siyo karatun likita suka dawo, ita ma ɗariƙa ta kai 10, ko ba komi da yanzu muna da medical doctor guda 20. Haka ne? Amma haka za a zauna shekara 10 ya dai ka zage ni zage ka. Mutum na akai. Ba za ku kaka ne ba. To me mafita? Sai idan kai da kai da kai da kai da ni mun yadda cewa za mu samu shugaba. Dama shugaba shine khalifa. In ba mu da khalifa, Ko limamin unguwarku ne, ku yadda ya zama shine shugaban ku. Sannan tsarin da ya samu ku kharitatu amal, tsarin da shugaban ya shimfiɗa, ku yadda za ku mai biyayya a tafi akai. An yadda da wannan? Misali, bayan wannan ya samu cewa za ku tafi akan tsarin da aka tsara, kuma kun yadda za ku yi haƙuri da shi. Kun yadda za ku yi haƙuri da shi, bayan kun yadda za ku yi haƙuri da shi, kun yadda za ku ba da lokaci. Misali yanzu tun da ka zo ka tadda wannan tsarin a ƙasa, ai kai ma za ka ɗoro a kai ne. Haka ne ko? Baka tadda tsarin ba. Yanzu ne za mu kafa. Misali, tun da yanzu za mu kafa, ni da kai kada mu yi tsammanin mu ci amfaninsa, kamar yadda yau muke shan mangwaron da ba mu muka shuka ba, dabinan da ba mu muka shuka ba. So muna iya farawa mu ce in the next 50 years, in ba ikon Allah ba wa zai kai 50 years cikin mu nan gaba? Sai dai yaran nan. In ma an kai 50 years din mun yi rugu-rugu, kila ko shawara da mu ba ai. Amma dole a yadda mu muka fara tsarin. Ɗazu wani ya zo min nan, ya yi sha'awar masallacin nan, ya ce su suka fara ƙungiyar matasa musulmi Yarbawa 1982. 19? Kila ban wuce wannan ba. 1982. Yanzu ya yi furfura ya tsufa. Matasa ake magana, matashi ne shi, tsoho ne, dole ya janye ba matasa ne wuri. Amma wa ya kafa? Allah ya ce inna la nudi'u ajra man ahsana amala. To wannan magana taka, matasa kuna buƙatar ku zauna, kila a kira lecture, ya za mu yi, ya ake ɗora tsari, ya za mu yi tsari. Na maka misali ne da karatun boko. Ai duk yara ga su muna nan, marayu ba mun kasa ɗaukar nauyin su, ko ba haka ba? Hasali ma in ka ga mutum ya yadda ya zo gaban liman, aure ne za a ɗaura mai, zai zo gaban kai na ƙasa da kai kamar zai sujada, ka dai bashi amarya, kana bashi an jima yana iya bangaji ka. Ba haka muke ba? So babu respect, ba girmamawa, ba darajawa, ba ganin girman wanda yake na gaba. An lura? To wannan ya jefa mu, in mun shirya za mu gyara, muna iya gyara. Kamar yanzu ku matasa, shi yasa ai mu yanzu haska muku muke yi, tunda mu ta riga ta kwaɓe mana, ta kwaɓe mana. Amma ku a haska muku, in za ku gyara ku gyara, in ko ba ku gyara ba kuma ta kwaɓe muku yadda ta kwaɓe mana. A ta tafiya a haka, waɗanda ba mu ba suna da system ɗin a ƙasa kuma yana aiki, suna da tsari. Idan a shekarar nan mutum nawa muka hankaɗa cikin gwamnati, mu ba mu da tsari. Tsarin mu babba shine ya za in gano aibin wannan in faɗa, shi ma za a gano aibi na, duk ba haka muke ba. In ban da shi ba me muke yi? So magana da ɗan uwa ya kawo, shi yasa ban so in buɗe ƙofar tambaya, musamman ƙila karatu ya ɗan taɓo 'yan jarida, na ga shi kuma ɗan jarida sai kallo da yake. Allah ya ba mu mafita. Akwai gyara akan mu sosai, amma magana da ɗan uwa ya tana da muhimmanci. Abinda aka faɗa ka gane me ake nufi? Ka fahimci inda matsalar take? A'a, to sai dai ka yi yanzu. Jama'a kuma ya haƙuri. Eh, to shikenan, Allah ya ba mu mafita. Allah ta'ala ya ɗora mu kan abin da yake shine daidai ya kuma zaunar da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.